To abinda zan ɗan ƙara muna nan shine, jama'a, mu tashi tsaye. Na farko, mu ci gaba da addu'a. Bayan mun ci gaba da addu'a, mu yi riko da sababi. Bala'u'uka suna nan suna ta ƙaruwa, ba raguwa ba, ƙaruwa. Muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙi. Kuma tsakani da Allah, halin da ake cikin, musamman waɗannan jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, to halina na ya kamata kowanenmu ya daina kwana, mu tashi cikin dare, da yanzu ya game ko ina. Yau ka kalli abin da ka faruwa gabacin Sokoto, abin a fashe da kuka, ga mutanenmu nan sun zama bayi. Ka kalli abin da ka faruwa Zamfara, ga mutanenmu nan sun zama bayi. Ka kalli abin da ka faruwa Katsina, ga mutanenmu nan sun zama bayi. Kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan halin da muke ciki, wallahi ana iya yin wani abu da gangan an ka ƙyale mu. Mi ka nuna ana iya yin wani abu? In za a zaɓe kudancin Najeriya, gwamnatin tarayya sai ta tura jami'an tsaro kusan 30,000 su zo don su kare akwatin zaɓe. Tsakaninku da Allah, da akwatin zaɓe da al'umma wahi muhimmanci? Su ke zaɓe? In babu al'umma ana zaɓe? To abin da zai baku mamaki yanzu, kamar ana ba 'yan ta'adda lasin. Ana ce ma zo ka kashe wanda duk haka son ka kashe, komi ba a yi. Na yi shekara guda ina ta yi muku ishara game da ta'addancin Bello Turji, wanda gwamnatin Zamfara ta yi tsaye tsayin daka dole sai sun ba Bello Turji kariya. In ba ku manta ba, har mataimakin gwamnan Zamfara ya hito yana hudin wai Bello Turji shi ke faɗa da 'yan ta'adda, don haka su suna yabawa game da abin da Bello Turji kai. Satin da ya kwaɗi wannan satin nan, su Bello Turji sun haƙwashi mutane masallacin Juma'a. Kiristocin Najeriya, ina jin ba su lura da halin da muke ciki ba sai yanzu da an ka fara kashe wani fasto Neja. 'Yan ta'adda sun zo sun kashe wani fasto Neja, sun ƙone shi ƙonewa da wuta. Duk kaji kafafen yaɗa labarai, BBC ina mu so nawa an kashe muna limaman Juma'a, ahli sunna nawa limamin Juma'a 'yan ta'adda sun kashe. To abinda zai ba ku mamaki, kun san na sha faɗa muku cewa turuzan birni sun yi tsaye sun wanke Bello Turji. Wane ne wakilin Bello Turji? Musa Kamarawa. An saki Musa Kamarawa. Muna roƙon Allah, kana gani Allah, Allah ga azzalumai nan sun zalunce mu. Allah ka isan muna gare su. Allah, waɗannan da suke ganin suna da iko, suna da izza, suna da mulki, ga 'yan ta'adda suna yi muna ta'addanci. Musa Kamarawan gaho shi na mai zuwa ya odo manyan motoci na yaƙi, ya taɓa hita ya so irin wannan mota da aka azama bindiga sama, ya kawo ma Ali Sububu. Duk jami'an tsaro sun sani, an kama shi, an yi komi, an taci bayanai, tunda an ji akwai manya ciki, yanzu sun yi shige da hice, an sake shi, an kashe banza. Ina sojojin da an haka shi? Ina 'yan sandan da an haka shi? Ina jami'an farin kaya da an haka shi? Sai da an haka Musa Kamarawa yana riƙe. Kusa abin da ka faruwa, an ka samu wani lalataccen jami'in tsaro yana kai mai waya. Yana riƙe fa, jami'in tsaro na kai mai waya, yana waya da wani babban ɗan siyasa da yake ko ina ba a rasa na kirki, wani gwarzo cikin jami'an tsaro, muna roƙon Allah ya kare mutunci ne. Ya bi wannan kes ɗin sai da ya kamma wayar da hannu ne, ya diba ya gano wani ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa ya san na sani, kuma ya san labarin ya kawo ga. Saboda haka abinda muka roƙo Allah, muna roƙonka da siffofinka da sunayenka. Allah, gwamnatin Zamfara Allah ka birkice ta. Allah, wada sun ka ci amanan mu Allah ka kare su. Allah, gwamnatin Sokoto Allah ka karaga musu. Wada sun kai muna ta'addanci Allah ka kare su. Allah, gwamnatin Katsina Allah ka kare su. Kuma wallahi Janar Muhammadu Buhari, zalunci na ka ƙyale yan ta'adda ana kama su ana sakin su. Mu wallahi abinda muka cewa gwamnatin ka duk abinda za ta yi muna bai kai a kare mutuncin mu ba, a kare lahiyar mu. Tsakaninku da Allah, dan arewacin Najeriya yanzu ya kamata ma a mai maganar zaɓe. Maganar zaɓe ya kai. Yanzu tsakaninku da Allah, halin da waɗannan mutanen yau ɗin nan, yau ɗin nan ‘yan ta'adda cikin birnin Sokoto sama da mashin 100 suna tahiya suna halba bindigogi, amma wai gwamna yana can wurin kamfen, ‘yan siyasa suna nan, in ka yi magana sai a ce wai hasadan manya haka. Allah ka kare manya. Saboda haka na faɗa muku jam'iyyar APC, wallahi in duk ka kashe mutanen arewacin Najeriya, in ka shiga APC komi ba a yi. Abin da ya hana awa gwamnan Zamfara wani abu ya faɗa APC, don wallahi hankali bai ɗaukar ta'addancin da Bello Turji ya yi, ya kashe maza, ya kashe mata, ya zalunci mutane, ya amshi manyan kuɗi, a ce na hannun dama ne Musa Kamarawa gida ne aka zo ana mai congratulation. Wai don kusan lalacewa al'ummar mu ta kai inda ta kai. Don haka jami'an tsaro ku bar ganin laihinsu. Jami'in tsaro ya zo a kashe shi ba gwamnatin tarayya ba ta taimako ne, gwamnatin jiha ba ta ba da komi, gwamna bai zuwa, babu ruwa ne da su. Kawai abin da ya dame shi yana ce yana wa wani kamfen. Allah ya kashe ka da kai da shi. Saboda haka mu abin da muka ce, ni ina kokonton wai Buhari da gaske ko ma zai Katsina.
Da gaske yana tunanin in ya sauka ya dawo Katsina? Don wallahi in ya san halin da muke ciki ya ƙyale mu haka, ku kun san cewa ba bai ma yiwa Allah ya ƙyale shi. Wai in ma mulki suka ganin suna da, Allah bai faɗa mana waɗanda adda mulki ba, waɗanda ya kare. Alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ce alam yaro, waɗannan da suke da mulki suna da izza suna zalunci, ba su gani ba, ba su gani ba. Ma'ana ana nuna ba su ji labarin abin da ya faru ba. Kam a halakana min qablihim min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki. In ma baka ganewa, yanzu gwamnatin Sir Ahmadu dan Gamji dan ƙwarai Sardauna, kabinan na gwamnatin Sardauna mutum nawa as-saura? Har yanzu ba a kai karni guda ba, a kai shekara 100 ba, amma mafi yawan su duk sun mutu. Wanda ya aikin ƙwarai yana ce yana girba aikin ƙwarai, wanda ya mugun aiki yana girba. Alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin, Allah ce makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbatarwa da ba mu yi muku ba. Don Allah yau kwaso shugaban ƙasa wata 5 suna ne tsohon shugaban ƙasa, kwaso waɗanda gwamnonin wata 5 sunan su tsohin gwamnoni. To don Allah ba su san an yi waɗanda an ka tabbatar ma mulki fiye da nasu ba? Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran. Allah ya ce muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa, domin midraran ala wazani mif'al, siga ce ta mubalaga, an kai musu ruwa ni'ima ta wadata, shine waja'alna samaa alaihim midraran. Kuna wa anzalna samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, muka sanya ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su, ga teku nan, ba shi a tattalin arziki ba. Amma ƙarshe Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, mun ka halakar da su da laihukan su, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka kawo wasu waɗanda ba su ba. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin sakin Musa Kamarawa, Allah ka jirkice shi, Allah ka kare shi, Allah ka izo mai musiba. Ya Allah, duk waɗanda suka taimaka ma Bello Turji da nuhin a wanke shi, da nuhin a ƙyale yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka Allah ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Muna roƙonka Allah da sunayenka da siffofinka, duk wanda a bisa mulki wanda adda hannu game da wannan ta'addancin, Allah ka kare mulkin. Wanda ka bi dan mulkin bai samu ba yana da nuhin ya taimaka ma yan ta'adda, Allah ka hana mai. Abu na biyu da zan yi muku ishara shine kuwar da annan yan siyasa suna ta yi, suna hudin sai Wazirin Adamawa, shugaban hada da shari'ar musulunci. Yanzu duk bayanan da ni hankalin wani bai tashi ba sai yanzu da ni taɓawa. Allah ya